الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Alhamis, 23 ga watan Safar, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1438, daidai da 24 ga watan Nuwamba shekara ta 2016. Wannan shine kasan na 65 daga cikin jeren giyan kasusuwan karatun littafin a ƙa'idar Shi'a al-Isnai Ashariya, su'alun wa jawabun, wallafan Abdulrahman bin Sa'ad bin Ali Ashathari, Allah Maɗaukakin sarki mai sakayya da alkhairi. In yan uwa ba su manta ba, har yanzu malam yana fayyace mana taɓargazan 'yan Shi'a tun na farkonsu, domin a Shi'a babu babba, in sun tashi taɓargaza daidai yake da taɓargazan ɗan yayi, domin babu taɓargazan da ya kai malami babba ya buɗe baki yana cewa Alkur'ani akwai canje-canje da ƙare-ƙare. Duk su gama ƙirƙiro ruwayoyin ƙarya, sai ɗan autansu sai ya taso sai ya ce, kai jama'a, in ba ba ƙaryan nan muka yi ba, imamanmu ba za su samu wajen shiga ba. Mun gane, daidai yake da ɗabi'an 'yan siyasa da ke cewa in ba a yi ƙarya ba, a yi yaudara ba, a yi munafinci a cikin siyasa ba, kai mabiyi ba abin da za ka samu. Mun karanta mun ji sun ce in ban da ƙaryan da suka ƙirƙira na cewa akwai ƙari da ragayyar rage a cikin Alkur'ani, to da imamancin imamansu da wasiyyan Sayyidina Ali da raja'a ɗin da suke ƙirƙirawa suke gaya mutane na ƙarya, to da waɗannan abubuwan ba su tabbata ba. Za ku yi mamaki, waɗannan ƙarerayin da muke ji a yanzu muke Allah wadare da su, ƙarerayin da kuma waɗanda suka ƙirƙiri ƙarerayin, su fa ake gaya ma 'yan shi'an nan suke yi tattaki a ƙafa tun daga Maiduguri, tun daga Yobe, tun daga Lagos, tun daga Fatakwal, tun daga ina, tun daga ina, Yola, su tako har garin nan. Akan wannan ƙaryen aka ɗora su suka iya ɗauka. Ba mutum ɗaya ba, ba mutum dubu kaza ba. Shi zan za ka yi mamaki don an tara mutum 20, 30 an masa ƙarya, an yaudare su, an batar da su. Ba za ka yi mamakin waɗancan dubunnan ɗaruruwa da aka ɓatar da su, mazansu da matansu, yaransu da manyansu. Kuma waɗanda ka gansu kenan sun zo, akwai waɗanda ba su da lafiya ba su zo ba, akwai waɗanda yake tsaffi ne ko ba su da kuɗi ba su zo ba, akwai waɗanda lalurorin gabansu sun ishe su, su ma ba su zo ba, suna da yawa. Kuma duk akan wannan bakar aƙidar ne aka ɗora suka yadda. Duk wanda ka gan shi yana shi a wai shi nan ɗan adawan Ƙur'ani ne. Mun gano wannan, ko ya faɗa ko bai faɗa ba, wai shi nan maƙiyin Alƙur'anin da su Abubakar da Umar da Usman suka tattara ne, suka kiyaye ma annabi aikin shi, suka tsara amanan da Allah maɗaukin sarki ba manzan Allah, wasu suna ƙin wannan aiki, su 'yan adawa ne. To yanzu wannan gayyan da yawa ba kai mamaki inda aka batar da su ba, sai inda aka batar da wasu 'yan tsararu. Ya kamata ku riƙa natsuwa kuna nazari mai zurfi. Yanzu in ka gansu sun tafi Karbala, za ka yi mamakin yawansu. In suna zanga-zanga a Iran, za ka yi mamakin yawansu. Duk waɗannan an gama batar da su, sun yadda wai da wannan abu. Kun gano wannan da kyau? Ko matakin farko da 'yan bid'a suke bi na ƙoƙarin ɓatar da duk wanda suke son su ɓatar shine la tasma'u li hadha alquran. Duk abin da ake gaya muku kakku bi, kakku ci. Walgaw fihi la'allakum taglibun. Duk abin da ake faɗi ku ta hayaniya, mai yiwa sautin ku ya rinjayi abin da ake faɗi. Allah ya kyauta. Su'alun, tambaya na 13: idan ma huwa i'tiqad shuyukh shi'a, wai menene aqidan malaman Shi'a fil adad sahih li ayatil Qur'an al Karim? Wai ayoyi ingantattu nawa ne wanda suka tabbata na Alqur'ani Dan anan ne za a tabbatar da akwai ƙarin da ragin koko babu. Ku gano wannan da kyau ko? Hal ittafaqu, shin wai an samu muwafaka tsakanin wannan ƙur'anin da ke hannun musulmi da asalin ƙur'anin su koko ba a samu ba? Akwai muwafaka a haka? An saka ga ya ce la bal ikhtalafu, a akwai saɓani mana tsakanin ƙur'anin musulmi da na 'yan shi'a. Iftara shehuhum Kulaini, malaminsu Kulaini a cikin Usulul Kafi juz'i na 2 shafi na 826, a kitabu Fadlul Qur'an a lamba hadisi na 28, babin nawadir da tafsirin Thaqalain a juz'in farko shafi na 313, a juz'i na 20 da ya zo tafsirin Suratu Ali Imran sura na 2, haka a Mir'atul Uqul fi sharhi akhbar alir Rasul a juz'i na 12 shafi na 525, a kitabu Fadlul Qur'an babun nawadir na Majalisi. Dukkanin suka ce an Hisham bin Salim an Abi Abdullah alaihi salam qala innal qur'ana alladhi ja'a bihi Jabra'il alaihi salam, wai qur'anin da mala'ika Jibril ya zo da shi ila Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallama zuwa ga annabi 17,000 aya, aya 17,000 ne, aya 17,000 ne. Mu ko namu ƙur'anin ya kai 7,000 ko 7,000 bai kai ba. Ƙur'anin 'yan shi'a ya ninka ƙur'anin mu gida nawa? Gida uku. Duka ƙur'anin mu awon shi 6,000 da wani abu ne duka. To yanzu misali su ƙur'anin shi'a da suke cewa kaza kaza, yanzu ba ga ƙur'ani ba. In za a zo da ƙur'anin shi'a haka za ka gan shi haka, girman ƙur'anin shi'a kenan. Kun gano wannan da kyau ko? To sai suka ce wai sahabbai sun cire haka, sun zubar da haka. To tat, kun gano wannan da kyau ko? Abin da ya rage shine wannan 1/3. Yanzu ga sunan malamansu da littattafansu da suka faɗi wannan abin da shafi da lamba da komai da sunan malaman. Sai wani ɗan shi'a kawai ɗan mutu'a maƙaryaci sai ce su sun yarda da alkur'ani. Sai ka ce alkur'anin wanne? Kun gano wannan da kyau ku? Ɗan shi'a daina mai da kai sakare, zai zo ce maka mu mun yarda da alkur'ani, sai ka ce alkur'anin wanne? Simple. In alkur'ani wanda muka yarda da shi ne, to sai mu gaji ya kai yarda da shi bayan a madaran aƙidan ku an ce ba a yarda ba. Ko waɗannan malaman naku sun yi ƙarya ne? Eh, shi Abu Abdullahi shi ma maƙaryaci ne. Ana cewa wannan ƙarya ne, to imamin ku maƙaryaci ne, babu isma. Magana ya ƙare. Ga ruwa ya da a cikin Usulul Kafi, tafsirin Sakalaini, mun gane Mir'atul Uquli, duk ga suna an kawo, duk su majalisa ƙarya suka yi. Jama'a ku riƙa kalubalantansu in sun tashi muku magana irin wannan, ku haddace wannan ku gaya musu. Mafi yawancin su ƙarya aka yi musu, an yaudare su, an ba su abu a hagungunce, an ba su a ninke. Su ma da yake mafi yawancinsu zuciyarsu babu tsarki, shi za su kan ansa waɗannan abubuwan. Allah shi kyauta. Mala ya ce wa qad hakamu bi sihhati hazihi al-ustura, so sun yarda da wannan maganganun da aka rubuta musu, wala sun yarda. Qala allamatuhul majlisi, allamatul majlisi ya ce fal khabaru sahihun, wannan isnadin hadisin nan ingantacce ne, ya tabbata. Qur'ani kun ga girman shi na a wajensu, ya kai yau mujalladi 3, mu kuma namu wanda annabi ya zo da shi wannan ne. To sauran cikon biyun ban san wanda ya kawo shi ba. In ka ce masu yana ina, sai su ce yana wajen mahadi. Shi yana ina, ai ya tsere ba san inda yake ba, kuma da kayan mutane.
Kun gano wannan da kyau ko? Shi mahadiya zai haka. Mun fahimci wannan. Kuma an ce yanzu an gano sardab inda yake. Ni ce to a je a haƙe mana. Kun gano wannan? Ko ƙasa ta rubta da mutane, ai an san yadda yake haƙo sa fito da su ai. Alantana shi da kanshi ya shiga. Diyon ku ba za a yi kukan kura ko hannu hannu za a yi a kakkama a shiga ba. Kun za kawai kuna jama'a duk bautan ɗan maraƙi ne ba suke ba. Wallahi alam bautan ɗan maraƙi ne, ba wani mutum a sardab ƙarya ne, ba wani mahadi da ake jar, duk ƙarya ne. Yaudaran sa ake ga mutum da gemu ya tsufa har ya mutu ya zama sakare yana bautan khayal. Allah ya kiyaye. Wa qala shaykhuhum al-mazar ala al-mazandarani. To Allah ya sa ba zandaro ƙarya zai ba kuwa. Shi ma zandarani ne shi. Yace isqatu ba'd al-Qur'an, zubar da wani ɓangare na alkur'ani da aka yi wa tahrifuhu da canza alkur'anin sabata min tarafuna bitawatir, min turuqina, ta hanyar ruwayoyinmu ya tabbata bitawatir. Ta riwaya ce ga su mutawatira, mutawatirul ma'ana, kama yadhharu, kama yadda abin yake a bayyane, liman ta'ammal, ga wanda ya lura da ruwayoyin da kyau, fi kutubil ahadis, a cikin littattafan hadisai, min awwaliha ila akhiriha, kan kat kenan. Shi ya riga ya ƙura maneji, ya ce littattafai na farko da na ƙarshe duka a shi'a sun tabbatar da cewa an yi zabtara a cikin alkur'ani, an yi rage-rage da canje-canje. Ɗan shi'a ka ce mana babu su mazan da rani ƙarya suka yi maka. Kuma kai ne wa a cikin shi'a tukuna? Kai ne wa? Ƙaryen da aka yi muku da ba cewa aka yi za ku hau kan tanka, in imamu ya hau kan tanka imamul bara'atul labbaika ba, ba da wani aka yi wadare ku cewa za ka bi gwamnatin musulunci ba. Ana tafiya a hankali hankali, ina magana hawa kan tanka? Sai aka haye kan sahabbai da haka da haka da haka. Za a kai ka wannan wajen ne in kai baka taba ji ba. Allah madaukin sarki ya kiyaye. Shi a yaudara ce. To wancan bayanin da muka karanta na majalisi da ya ce hadisin ya inganta yana cikin Mir'atul Uqul, juzi na 12, shafi na 525, kitab Fadail Qur'an, babun nawadir. Wannan riwaya kuma na Mazan da Rani yana cikin Kitabul Wafi a mujalladi na 9, shafi na 1781, a kuma mujalladi na 7, lamba na 989. Na'am, na'am, menene me kuke gaya min?
Sharh Usulul Kafi ne lamba na 3.
Ok, shafi na 3. To ya ce sharu Usulul Kafi limazan da rani. Haka za ku karanta. Kuna karanta wani abu, na koma sama ina dubo wani abu ne can, ba ku iya wannan abun ba. Sai ka ce lamba na 3 za a karanta. Allah ya kiyaye. Sharu Usulul Kafi, shi wannan Mazan da Rani ya yi sharhin Usulul Kafi ne a mujalladi na 11. Kun gano wannan? A shafi na 88 a kitab Fada'il Qur'an, babun nawadir. Wa qala allamatuhul majlisi, babban malamin su, kaga bai ce qala allama ba, to shi ba allaman shi ba ne, allamatuhum. Yace inna hadha al-khabar kathirun min al-akhbar as-sahiha. Yace kaga wannan hadisin da yawan hadisai ne ingantattu sariha, suka zo karara fi naqd al-Qur'an wa taghyirihi, wanda suke naƙadi dangane da alkur'ani da kuma an caccanza alkur'anin, an warware shi, an tsami abubuwa da dama an zubar. Shine talikin da muka karanta a baya a cikin Mir'atul Uqul, mujalladi na 12, shafi na 525, kitab Fadail Qur'an, babun nawadir. Jama'a mun gano wannan da kyau ko? Shi sa ku lura da wannan abubuwan, yan shi'a su gane an riga an raba su da addinin annabi tintin, sun kama wani addini da ya saba ma addinin annabi. Ya ce kawai Allah ya kyauta, Allah kuma ya shiryar da mu, su ma Allah ya shiryar da su. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.